Demo mode. Misali, kai tsaye yanzu haka inda zan danna wannan misali na biyun nan, show demo mode, nan show demo mode, idan na shige shi kai tsaye yanzu abin nan babu wanda zai iya amfani da wifi ɗina ba tare da sani na. Misali yanzu ga wifi ɗina gashi a kunne, amma kuma babu wanda ya sai a wannan shi, babu wanda ya sai. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin a yau a wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka saba ko da yaushe mukan kawo muku bidiyo idan technology, haka yau ma ga mana sabo. A yau bidiyon mu namu zai manta ko kuma ce bidiyo ne wanda na san zai matuƙar burge ku. Za mu yi abu ne akan abubuwa guda biyu wanda za su yi matuƙar burge ka. A wani lokacin za ka kana da irin wifi haka, abokin ka ya san irin abubuwan da yake amfani, irin kamar password ɗinka na wifi, zai iya buɗe wifi ɗinka kai tsaye ko da a ce kana bacci, ko ya san password ɗinka kai tsaye zai iya connecting da wayarsa in kai amfani da wifi ɗinka sakamakon ya san password ɗinka. Wannan abun yana matuƙar ɓata mutane rai, sannan kuma wani zuwan za ga dandanan ka sai data dandanan ta ƙare sakamakon amfani da wifi ɗinka da ake baka sani ba. Ok, a wannan hanyar da muka wani trick ɗin, insha Allah za mu nuna maka inda zaka kulle wifi ɗinka yanda babu wanda zai iya buɗe wifi ɗinka cikin sauƙi. Mutum duk da ba babu inda zai iya buɗe wifi ɗinka har sai in kai ne ka ga dama zaka iya buɗe wifi ɗinka. Sannan kuma abu na biyu wanda mu koya nan shine inda zaka iya mai da wayarka ta koma full charge ko da a ce babu caji, misali irin babu caji sosai a jikinta, ko da a ce irin 1% ne, zaka iya mai ta koma full charge, ta koma 100%, inda duk wanda ya ansa zai ga 100%, kuma babu wata hanya da zai iya gane cewa ba abin nan ba ne. Ko da a ce misali zaka iya ba mutum yana ka bashi waya a hannunsa, dan ka ce to ya shanye ma caji, ka kunna ka nuna mai alamar cewa cajin da ya shanye ma, ka dawo da ita normal cajin take a dacen ba. Ok, wannan na san za su matuƙar burge mutane da su kuma da sauran wasu abubuwan da za mu ci gaba da kawo muku su a cikin wannan setting da muke kawowa. Ok, kai tsaye kawo mu je mu fara bidiyon. Akwai wata channel mai albarka mai muhimmanci sosai wanda ya kamata a ce Hausawa sun san da ita, sakamakon a halin yanzu ga yawanci ana yawan yi mutum hacking, ko kuma irin mutum yana son ya san wasu abubuwa na dangane da technology wanda mutum bai sani ba, ko kuma mutum ya so ya ɗauko irin application ba tare da ya sa kuɗi ba, ko kuma mutum ya so ya koyi yadda ake editing, ko duk wasu abubuwa da dama dai wanda suke da muhimmanci ga kai ga duk wasu Hausawa da a ce sun sani, wanda wannan ilimi ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce an fara samun ci gaba ga Hausawa kamar haka. Wani lokacin za ga an sace mutum Facebook ɗinsa, ko an sace mai irin Instagram ɗinsa, ko an mai hacking ɗin waya ɗinsa, to amma mutum bai san inda zai iya anso shi ba. To a wannan channel ɗin da zan gabatar muku, wannan ya matuƙar dagewa, ya ba da basirarsa, sannan kuma yana kawo abubuwa masu muhimmanci wanda insha Allah in dai ka je kana in dai ka abin ɗinsa za ka ƙaru sosai. Ok, wannan channel ɗin ita ce Engineer Hack TV. Engineer Hack TV, idan ka zo nan kai searching ɗin Engineer Hack TV, za ga an baka su wajen guda uku. To a wannan ta farko ɗin nan, wanda mai Engineer Hack TV mai 17 subscribers, ita ce asalin Engineer Hack TV. Ok, misali yanzu idan ka shiga Engineer Hack TV kai tsaye, kafin ka je za ka danna nan alamar subscribe kawai inda na danna haka, sannan kuma za ga ya nuna ma alamar ƙarawa, sai ka danna alamar ƙarawa, zai baka zaɓi guda uku, sai ka danna alamar all. Kai tsaye yanzu ka yi subscribe, duk wani da ya ɗora wani sabon bidiyo kai ne zaka fara ganin shi, sannan YouTube za ta turo ma kasancewa lallai Engineer Hack TV ya ɗora sabon bidiyo. Ok, kai tsaye misali yanzu cikin a channel ɗin nashi za ga irin bidiyon da ke ga su nan, za ka yi sana samun rangadau, sannan kuma yana sa thumbnail mai kyau, sannan kuma akwai hoto mai kyau wanda duk wanda ya tsaya kalle zai fuskanci abin da yake yi, sannan kuma abubuwa ne masu muhimmanci. Yanzu misali yanzu nan kalla ga inda ake yin ɗauko application kyauta, irin application wanda sai ka biya kuɗi a Play Store ko waye, wanda zaka je ka ɗauko shi kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Sannan kuma ga su nan kala-kala irin bidiyon sa nan, kuma kalle wannan, inda ka kalle ka zama hackers, kai ma zaka fara yin hacking cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Wannan ba yana koya mutane inda zaka je ka fara yin hacking waye waye ba, a'a, kai hacking inda zaka koyi ilimin sa, sannan ka zama ɗaya daga cikin wanda zaka iya kare kanka ko da a ce za a sace ma account ɗinka. Ok, kai tsaye in ka garzaya za ka ga channel ɗin tana da abubuwa mai kyau, sannan kuma ka je ka subscribe ɗinsa, yana da muhimmanci. Ok, misali yanzu za mu fara misali hanyar da zaka bi cikin sauƙi. Zaka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings, Zai nema haka. Kamar yadda na gaya muku, a developer option wannan abun yake. Idan ka shigo nan system, zaka shiga, na ce maka akwai wacce wadda ga akwai system, akwai about. Wajen kuma za ta kasance ita system ne kai. A cikin system ɗin zaka nemo about phone. Ok, misali yanzu in ka shiga nan ne inda ka sa about phone, nan kuma misali idan misali baka da developer option kenan, in ka shiga cikin about phone, zaka shiga nan wajen build number, nan ne zaka danna so shida kamar inda na gaya muku a da can baya. To shine zaka zama developer option, ka zama kai ma kana cikin developer option. Zaka ga wannan abin ya bayyana ma a wayarka. Wannan na biyan ƙarshen kenan, wannan shine developer option. Ok, misali yanzu ne ga cikin developer option ɗina kai tsaye, kamar yadda na gaya muku, wannan shi ne misali idan na shiga zan zo nan, shi ne nan wajen system UI demo mode. Misali na shiga system UI demo mode, misali kai tsaye yanzu haka inda zan danna wannan misali na biyun nan, show demo mode, nan show demo mode, idan na shige shi kai tsaye yanzu ga wayata ta percent 100%. Sannan kuma babu wanda zai iya yin min abin nan, babu wanda zai iya amfani da wifi ɗina ba tare da sani na. Misali yanzu ga wifi ɗina gashi a kunne, amma kuma babu wanda ya sai a wannan shi, babu wanda ya sai ya kunna shi. Ka gan shi dai misali. Misali kuma in ka danna shi haka, za ga ya haƙi kunnuwa. Duk danna za ga ya da kunnuwa, sannan kuma ba ka iya kunna shi ba. Sannan ko da a ce kana da password ɗina, wakila zan iya zama na samu kariya a gare ka. Misali wani zai iya cewa, to idan na kunna wannan settings ɗin, ya za a yi ne kuma na iya cirewa? Ok, kai tsaye wani wanda na ga dama ina son in connecting da shi. Misali zan danne kamar haka, in na danne zai kawo nan wajen use wifi. Idan na danna nan, shine yanzu yake ya bani damar cewa na kunna wifi ɗina. To amma ko da a ce ban kunna wifi ɗina ba, za ga wifi ɗina a kunne yake yanzu. Misali da na shiga yanzu, za ga wifi kawai kullum a kunne yake. In na danna za ga kawai ba zai motsa ba, zai wani abun nan ba, sannan kuma babu wanda zai iya ganewa. Sannan kuma wajen cajin nan za ga ya zama 100%, ya zama 100%. Za ga wifi ina kaman ko da yaushe yana kan aiki, amma ba aiki yake yi ba, sannan kuma ba kowa ne zai iya gane abin da ke faruwa ba. Wannan tsaye ne da cikin na cikin developer option wanda muke kawowa, sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da dama a cikin developer option. Ke duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Sannan ko kuma ta da yi mana subscribe da yi mana like, sannan kuma ga duk wanda yake so zai shiga gasar yin tallan channel kyauta, shi ma zai iya zuwa duba wancan bidiyon sai ba mu amsa a wannan bidiyon a ƙasan comment. Ok, kai tsaye ana muke cewa hada salam.